Musulmi ya kamata ya zanto mai sauraron waninsa, mai mutunta zancen waninsa. Ko shakka babu, ‘yan uwa masu imani, ji ni'ima ce mai girma da Allah Madaukakin Sarki ya mana, kuma Allah ya ce zai tambaye mu game da wannan ni'imar: inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Sannan Allah cikin hikimarsa da ya tashi zai mana ala ta magana, sai mana guda ɗaya, ala ta ji kuma ya mana guda biyu, kunnanka biyu, harshenka ɗaya, domin hakan ya nuna maka cewa san ake abin da kake sauraro ya fi wadda kake faɗa yawa. Shi yasa harshenka ya zama ɗaya, jinka kuma kunnanka ya zama biyu, don a nuna sauraro shi ake so ya fi yawa. ‘Yan uwa masu imani, abinda wannan topic yake nufi, abinda ake nufi da sakafatul listima, ta'arifinsa shine muhimmantar, wato ba da mahimmanci, da kuma takdir, mutunta, da kuma isgha, kashe kunne ka saurari abin da waninka yake faɗi. Shi ma'anar sakafatul listima. Waninka yana magana, ba wa abin da yake faɗin mahimmanci, sannan kashe kunne ka saurare shi, mutunta abin da yake faɗi. Duk mai magana yana son ya ga ka fuskance shi, kuma kana yi yana yi ya ga kana gyaɗa kanka. In an samu gaɓar da ya kamata kai tambaya, ka ce to kaza kazan nan, kai istibsar, ka nemi ƙarin bayani. To duk mai magana a duniya yana jin daɗi a zuciyarsa idan ka masa haka, kuma yana jin natsuwar tattaunawa da kai. Shi yasa yana cikin abin da ake koyar da 'yan jaridu. Ba za ka yi aikin jarida ba sai an koya maka husnul listima. Shi yasa za ka ga 'yan jaridu sun fi kowa iya sauraro. In kana magana za ka ga ɗan jarida ya yi wani ƙura ma ido, yana kallon ka, baya ɗauke idonsa daga kanka, kuma za ka ga yana haka, yana gyaɗa kai, kai kuma wannan sai isa kai ta zuba. Wani lokacin ma haka jama kai taɓargaza, saboda wannan muhimmantar da abin da kake faɗan da ya yi. In an zo wata gaba ma da ya kamata in rubuta, sai ka ga yana wani haka, wani ma duk barazana ce, ba abin da yake rubutawa. To saboda dai kai ka gane cewa maganar da kake tana da muhimmanci, ya kuma muhimmantar da ita, sai kaga kana jin daɗi. To wannan su ma daga musulunci suka koya, musulunci shi ya kawo wannan. Saboda haka wannan wata wayewa ce da musulunci ya ɗora mu akai, kuma tana cikin halaye na yabo, tana cikin ɗabi'u na gari. Yaya ma wannan ba za ta zama ɗabi'a ta gari ba, alhalin sifa ce ta Allah? Sifa ce ta Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala kafin ya ladabtar da mu mu zama masu sauraron junanmu, sai da ya saurare mu. Allah ya ba da labari: kad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Ita almujadila, Khawla kenan, ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana koka masa mijinta. Nana Aisha ta ce a ɗaki na suke magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina can a gefe bana jin me take cewa. Amma Allah saboda rahamarsa gare mu, sai gashi Allah ya saukar da wahayi, Allah ya saurare ta A to Z. To idan Allah da kansa, mu bayinsa, mu da ba koman komai ba, bayinsa ne mu, yana sauraron mu, to me yasa mu kuma ba za mu saurari junanmu ba? Saboda haka kafin Allah ya ladabtar da mu da wannan ladabin, sai da ya sifanta da shi subhanahu wa ta'ala, ya zama yana sauraron bayinsa. Shi yasa ma yace: sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi wa man huwa mustakhfin bil layl wa saribun bin nahar.
To a harkar sauraron nan kuma, abin da ya fi komai cancantar ɗan adam ya ci moriyar jinsa wajen sauraronsa shine zancen Allah da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tunda sauraro ni'ima ce, kuma za a tambaye ka, to abin da ya fi komai mahimmancin ka yi amfani da wannan ni'imar taka ta ji wajen ka saurare shi shine zancen Allah, sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Shi yasa duk mai hankali da yake yi wa kansa faɗa, yake karatun ta natsu, to za ka ga yana da lokaci na musamman da ya wajabta wa kansa ya zauna ya ji zancen Allah, ya zauna ya ji maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha. Shi yasa sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda yake cikin Bukhari kitabut tafsir, ya ce idan ka ji Allah ya ce, ka ji an ce Allah ya ce, to maza matso kusa in kana nesa, in kana kusa kashe kunnanka, domin ɗayan biyu ne: ko dai a nuna ma wani alheri a ce maza ka ribace shi, ko a nuna ma wani sharri a ce maza ka guje shi. Saboda haka da kaji an ce Allah ya ce, to ya kamata ka kashe kunne ka saurara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi dukkan mutane iya zance da iya sauraro. Sallallahu alaihi wasallama, annabi yana sauraron kowa, kamar yadda ya zo cikin hadisin Anas wanda yake cikin Muslim. Baiwa ma kuyanga sai ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta kama hannunsa, ta ce tana son ta yi magana da shi, kuma zai saurare ta. Sai a ga annabi ya bi ta tiryan tiryan, ya kashe kunne ya ji me take cewa, sallallahu alaihi wasallama. Yanzu ga shi ɗazu mun karanto Kaula bintu Hakim ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana koka masa. Annabi ya zauna ya kashe kunne ya saurare ta. Kai har waɗanda ba musulmi ba, Utbatu ibn Rabi'a ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi i gyara zama yana sauraron sa, ya fuskance shi, ya ce wannan, ya ce wannan, annabi yana gyaɗa kai, ya ce wannan, ya ce wannan, annabi bai ce komai ba har sai da ya gama. Kuma sai da annabi ya tambaye shi, ya ce: "A faragta ya Abal Walid? Ka gama maganar ka?" Sai da annabi ya tambaye shi. In ya so ni ma inda abin da zan ce sai na ce. Ya ce wa manzo Allah: "Na gama." To wannan kaga ladabi ne na manzon Allah. Shi yasa sahabbai suke sha'awar su zo wajensa su yi magana da shi, saboda iya sauraron sa. Abin da kake faɗin fa ya fafi ka sani, amma sai ya kashe kunne ya saurare ka. Shi yasa yana cikin ladabin zance, ko ka san abin, kai shiru ka nuna kamar baka sani ba. Shi yasa wato abin yabo ne wannan. Wani mawaƙi ke yaban madi ɗinsa, abin yabon sai ce: "Wa tarahu yusgi lil hadisi bi qalbihi wa bi sami wa la'allahu adra bihi." Kaga ya kashe kunne, ya baka hankalinsa, yana sauraron ka, yana gyaɗa kai, kuma abin da kake faɗin ya fi ka sani. Da za a ce ya hikaito yadda zai hikaito ya fi naka, amma saboda babi ne na mutunta ɗan adam, sai ya baka hankali, sai ya saurare ka. Shi yasa ma yana cikin hikima, ko ka san abu, in wani ya zo yana shauƙi zai baka labari, kaka nuna ka sani, sai ka kashe kunne kai ka saurare shi. To in kana haka zaka ci riba a rayuwa, kuma zaka ci ribar abu da yawa, zaka ci ribar zance. Amma mutum ya zo da wani abu yana rawar jiki da ɗokin ya zo i gaya maka, yana ba ka a ba kaza ba ne, ji sai ya ji bai ji daɗi ba. To gobe ba zai zo maka da shi ba. In ka san na yau, to ai kila kuma baka san na gobe ba. Shi yasa munafikai har zagin manzo Allah suke, ai huwa uzun. Allah ta qul uzunu khairin lakum. Ce a wato kamar suna ga manzo Allah ai bai da wayo, saboda shi in ka zo kana magana ba zai yanke ka ba, ya fi ka sanin abin, kuma ba zai tsaye da kai ba, sai saurare ka. Ko duk da abin da ka zo zai baka lokaci ya ji me kake so ka ci, zai baka wannan damar. To saboda haka, haka ya kamata mu ma mu zama, ya zama shugabanni suna sauraron talakawa. Yanzu da aka rasa wannan, ya al'amura suka rincaɓe, shugabanni ba sa sauraron talaka. Ina ma talakawa za su gansu, balle ma su gaya musu. To daga an rasa istima ko babu sauraro ko, to sai munin zato kuma. Yanzu a duniya babu inda ake da mummunan zato tsakanin shugabanni da talakawa kamar a Najeriya, so da ba sa sauraron talakawa. Yanzu akan mimbarin nan nawa, duk bala'in da na ɗebo na ɗora ma shugabanni, yadda za a yi. So dama duk wani zaton sharri ana musu, ba haka ba ne?
Kuma wallahi wani sati da zan dawo ni da kaina in zo in ce to wannan abin da na faɗi ba fa haka yake ba, cewa za a mala ya ji dala. Wallahi tallahi haka za a ce, a mala ya ji dala, a ce amma wannan abin haka ne. Kawai zuwa aka ko a ce an zare min ido na janye, ko a ce na sha dala na janye. Saboda babu sauraro. Wani mutumin da ba ka sauraron sa ba, kai ko a gidanka ne ko ba ka sauraron iyalanka ko, to akwai kallon da suke maka da kuma irin fahimtar da suke maka, don ba za su san waye kai ba sai suna saurare, sai kana sauraron su. Amma ba ka sauraron su, akwai mutanen da yanzu a gidajensu sun zama wasu mala'iku. A gidansa ba wanda ya isa ya tunkare shi, ga su da abun faɗa nan niki-niki, amma ba su isa su faɗa masa ba. To za a yi ta samun damuwa. Kamar yadda ka ga yanzu a matakin ƙasa, dukkan matakai na shugabanci akwai matsaloli saboda babu sauraro. Domin ka saurari mutum nan ne zaka ji menene matsalarsa, me ke damunsa, sai a gaya za a magance. In baka saurare shi ba shikenan, shi yana kan wani abu, kai ma kana kan wani abu, haka za ku ta zama cikin rigima. To kai ma a gidanka ma in ka zama haka baka sauraron kowa, za a samu matsala. Iyayen gida ba sa sauraron yaransu, sai dai kai a saurare ka, amma kai ba wanda ya isa. In ka gama magana kawai shikenan, tammal kalam, intahal majlis. Kana gama bayani shikenan, to ba wanda ya isa ya ce komai. Yanzu wai har an ɗauka wai girma ne. Oga fa da ya fai bayani fa ba wanda zai ƙara cewa wani abu, saboda ba mu taki gaskiya ba. Da yanzu wani ya yadda ya ce zai saurari matarsa, to fa tona-tonan da za a yi da yawa. To dan kar a yi wannan tona-tonan, to ba zai saurare ta ba. Babban wane, to duk ƙannansa ba wanda ya isa in saurare shi, saboda baka shirya ka karɓi kuskure ba, baka shirya a gaya maka salbiyat ɗinka ba. Don haka ba za ka saurari kowa ba. Kowa tsoron ka yake, shakkar ka yake ji. Za ka ce kai, ka ba a hankali, ka tantance kalmominka. To a nan duk matsalolin da suke da duk abubuwan da kuke gani na matsaloli nan ne suka samu suka shigo, saboda ba ma sauraro. Saboda haka lalle aka samu shugabanni suna sauraron talakawa, iyaye suna sauraron 'ya'ya, mazaje suna sauraron matansu, manya suna sauraron ƙananu, malamai suna sauraron ɗalibai, to al'umma za ta zauna lafiya, za a samu dabtul umur, duk wata matsala za a shawo kanta. Amma na sama iji cewa a shi fa in dai ba san ransa ba, bai yadda iji wani abu ba. In za ka ji kuma dole ka ji wanda ima daɗi, dole ka ji wanda bai ma daɗi ba. Amma an kace sai dai a gaya ma wanda ima daɗi, to shikenan ba za ka taɓa iya gyara matsalarka ba. Kullum matsaloli kuma ƙaruwa za su yi ta yi. To ɗan adam ɗin yau yana fama da matsaloli guda biyu. Na farko, dama shi ɗan adam a asalin ɗabi'arsa ya fi son ya ji sharri sama da ya ji alheri. Wannan ita ce asalin ɗabi'a ɗan adam, kuma wannan ɗabi'ar ba ta taɓa bayyana a cikin wasu mutane kamar mutanen da suke rayuwa a yau ba. Duk ishe sa za ka ga labari na sharri kafin ka ce mai ya karaɗe duniya, amma labaru na kirki na alheri sai ka neme su ka rasa su, kuma su suka fi yawa, amma ba za ka ga suna yaɗuwa ba. Labaru na sharri yanzu mutane saboda sun gane cewa an fi son a ji sharrin kawai, mutum sai ya zauna ma ya kirkiri sharrin kawai ya watsa shi. Saboda haka ɗan adam ɗin yau ya yi nisa a san rai ta yadda ba abin da yake jin daɗin ya ji kamar ya ji sharri, kamar ya ji sharri, musamman sharrin akan waninsa, ya ji sharrin akan waninsa. To saboda haka yana jin daɗin wannan, wanda wannan ya ja sharri yake yaɗuwa bayan Allah ya ladabtar da mu a cikin littafinsa cewa mu zama masu kyautata zato ga wanda zahirinsa alheri ne. In muka ji wani abu a kansa na sharri, to mu kyautata zato. Shi yasa Allah ya ce laula isami'tumu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Yake martani dangane da hadisul ifk, cewa me yasa muminai yayin da wannan labarin ya zo musu ba su kyautata wa junansu zato sun ce wannan ƙarya ba ne.
Shi yasa mutumin da alheri ka sani game da ana yaɗa sharri game da shi, ka kyautata mai zato, ka ce wannan ƙarya ne. Wannan shine cikar imani, wannan zancen ƙarya ce. In kuma abin ya yi maka tasirin da ka ya fara kama hankalinka, to ladabi na gaba shine in ja akun fasiqun bi naba'in fatabayyanu, to sai ka yi bincike ka tabbatar gaskiya ne. In so samu ne abin yana zuwa ka ce ƙarya ne. In baka iya haka ba, to kai bincike. Shi yasa Allah ya ce walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahu min. In kai bincike zaka gane hakikanin abu, a wannan ashe ba gaskiya ba ne. To wannan duka saboda sharrin shi yafi zuwa kunnuwan mu, shi yasa aka ladabtar da mu da wannan ladabin. Kar daga kaji sharrin kawai sai ka hau kai ka ce ai dama haka ne, ai wannan abun ni ma ya bani mamaki. Kai ma daga nan ka kama yaɗa ma wasu, kamar yadda galibi a yau haka muke yi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu.